Ya lalata dukiyar 'yan fansho mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya ɗebi dukiyar 'yan fansho izo i wasu gidaje bukkoki na banza, gashi nan macizai ne a ciki. Da Bandarawo da Amana City da Kwankwasiya.
To kuma a ce ya lalata.
Ya lalata mana, tunda yanzu gwannan gidajen ba za su kawo kuɗin da ice ya kashe ba. Don haka magana ce watan ta ƙarya ta yaudara. Ka san wani abu? 'Yan Kwankwasiya suna so su ja hankalin mutane ne, su yaudari mutane da irin wannan ayyukan da yake bujurowa da su, da irin wannan abubuwan, watan dan a ce a mance irin ɓarnar da suka yi wa mutane akan dukiya. In ya so a ji tausayinsu, a bar musu watan wannan kujera. Sannan kuma hakan da suke yi nan ma strategy ne a yanda mu 'yan siyasa muka karanta su akan cewa idan an karɓe mulki daga hannunsu, watan mutane su tausaya musu, a tunaninsu su goyi da bayansu, su ce ba su yadda ba. Duk wannan zancen banza ne irin na 'yan Kwankwasiya, yaudara ce irin ta 'yan Kwankwasiya. Yanzu misali da nake maka, har yanzu misali suka ce za su zo su yi wuta ta Bagauda. Ai kaga Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yi abin da yi a Bagauda.
Tiga dai ko?
Da tiga kai. Sannan shi kansa Kwankwaso izo yi abin da yi har hawa biyu. Ganduje izo yi abin da yi, ca ake cewa ma an gama komai, ba abin bashi. To yanzu da Allah maganar da muke so su waɗannan manya, dan Allah yaya mutane za su ɗaukan su, za su ɗauke su maƙaryata ko za su ɗauke su masu zancen wofi?
Amma wai suka ce za su yi, me kake nufi da suka ce za
Da suka ce za su yi, wayan za su ranto kuɗi biliyan 4. Kuma duk bankin da i ba ku rance, wallahi wannan bankin idan Nasiru izo ba za mu biya ku wannan kuɗin ba, domin ga ɗan gari ganganci ga baƙon rashin sani, idan ba mahaukacin mahaukata ba, ya za ka yi ka ɗauki bashi ka ba mutanen da suke a kan hanya, hanyar kuma ta ƙare, ta zo mararraba, abin da ya rage wani ɗan lokaci ne kawai shikenan su bi baƙar hanya su tafi. To don haka wannan duk yaudara ce da wannan suke cewa za su yi gada a ina ne, za su yi gada a ina ne. Sun ɗauki yara sun je sun biya masa kuɗin makaranta. Yanzu idan ba shirme ba da shiririta da rashin aikin yi saboda Allah, da kuma watan yanda suke ganin watan sun raina hankalin mutane. Ku ce kun ɗauki masu digiri digiri kun je wai su yi masters. To da digirin ma sun rasa aikin yi, babu aiki. Maimakon ku ce kun biya musu, ba ƙwara ku buɗe wata masana'anta ko wani abu ba, ku ce duk waɗanda suka yi digirin nan su zo mu ba su aikin yi, ya fi wancan karatun. Kuma wallahi ina gaya maka, idan kana jin wata makaranta, lalattun makarantu galibi na Indiya shi suke kawai. Magana ce ta son zuciya, magana ce ana so a daɗaɗa ma aha da sauran shi sa ake ɗiban su ake kaiwa. Amma mutumin da i digiri bai samu aikin yi ba saboda shirme irin naka, kuma sai ka je ka ce ije iyo master. To idan yawo master kuma zai zo ya sake zaman banza.
Ai magana suke ta cewar idan ma fa aka kai su irin waɗannan ƙasashen, ba ma dole ne sai sun dawo gida Najeriya ba, za su iya samun wasu aikace
To amsa waɗannan da aka ɗiba ɗaruruwa na baya guda nawa ne yanzu suke a waje? Zancen wofi ne da yaudara irin, to Allah, zancen wofi ne da yaudara a siyasa irin ta Kwankwaso. Mutum ne shi da shi bai yadda cewa mutane sun gane shi ba. Kuma bari in gaya ma, 'yan Kwankwasiya babu abin da za su mutanen Kano su mance taban da suka yi musu na rushe musu wajeje, masana'anta, kasuwanni, karya musu jari da cin mutuncin mutane. Yanzu so suke su lallaba. Da zarar da a ce za su samu nasara a kotu, yanda suka ce sai sun ci gaba da rushe-rushe, wallahi sai sun ci gaba da rushe-rushen. Ai ƙananan mutane ne, mutane ne marasa kunya a siyasa, marasa kima a siyasa, marasa mutunci a siyasa.
Amma ya za ka yi musu yankan?
Ina so in gaya maka.